Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya danganta matsanancin talaucin da al'ummar ƙasar nan ke fadawa da rashin aiwatar da kyawawan manufofi da gwamnatoci ke tsarawa a aikace daga shugabannin da suka jagoranci ƙasar tun daga samun 'yancin kai 1960. Bayan kusan shekaru 9 ana fafatawa, yanzu haka kotun ɗaukaka ƙara ta sallami tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ɗansa Mustapha kan zargin almundahanar waɗansu kuɗaɗe da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ke zargin su. Majalisar Kansilolin Ƙaramar Hukumar Nasarawa ta dakatar da Honorable Awal Aramfosu daga kujerar shugabancin ƙaramar hukumar biyo bayan waɗansu manyan zarge-zarge da suke masa, duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Matthew Aremu Obasanjo ya koka bisa yadda Najeriya ke fuskantar koma baya a hannun shugabannin da ke jagorantar ƙasar tun bayan samun 'yancin kai sama da shekaru 60 da suka gabata. Lamarin da yake ganin abin kunya ne ba ga iya ƙasar kaɗai ba, har ma da nahiyar Afirka idan duniya. Tsohon shugaban na bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da wani littafi da tsohon ministan masana'antu da zuba jari Olusegun Aganga ya wallafa, wanda ke fayyace martabar Najeriya a nahiyar Afirka. Yana mai bayyana takaicin yadda tsawon lokaci Najeriya ta gaza cimma muradanta duk da tarin arziki da masu ilimi da Allah ya albarkaci ƙasar. Amma a ce kullum talauci sai ƙara tsananta yake a tsakanin al'umma. Har ma dai da Obasanjon ya ce akwai sabbin manufofi masu kyau da ake tsarawa, sai dai a inda gizo ke sakar bai wuce wajen aiwatarwa ba. Wanda kuma a shawarce tsohon shugaban ke ganin tabbatar da adalci a ƙasa na iya magance matsalar tsaro da kawar da fatara da ake fama. Har ma yake ganin ya zama wajibi a samar da cibiyoyin horar da matasa sana'o'i domin dogaro da kai, tare da tabbatar da an sama wa yaran nan fiye da miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta kyakkyawar makoma ta hanyar ba su ingantaccen ilimi. Batun na Obasanjo dai baya rasa nasaba da halin da al'ummar ƙasa ta samu kai na kunci da tsadar rayuwa tun bayan janye tallafin man fetur kimanin watanni 2 da suka gabata. Ko da yake samar da ministoci a kunshin sabuwar gwamnatin akwai masu ganin na iya rage raɗaɗin halin da ake ciki. Sai dai a yau da ake sa ran majalisar dattawa za ta sanar da sunayen mutanen da shugaba Bola Tinubu zai naɗa mukamin ministocin, hakan bai samu ba. Ko da yake majalisar bata bayyana cikakken dalili kan saɓanin da aka samu ba, amma dai ta ɗage zamanta zuwa gobe Laraba idan Allah ya kai mu. Ta wannan kenan. Kafin mu shiga cikin siyasar Kano gadan-gadan, bari mu ratse kotun ɗaukaka ƙara, wacce a wannan rana ta kori ƙarar da hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ta shigar gabanta kan zargin tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ɗansa Mustapha kan almundahanar kuɗaɗe fiye da naira miliyan 700. Da yake zartar da hukuncin korar ƙarar shari'ar da aka shafe sama da shekara 8 ana fafatawa. Mai shari'a Adamu Waziri na kotun ɗaukaka ƙarar ya jingine hukuncin da tun da fari wata babbar kotun tarayya ta zartar, dogaro da hujjar rashin samun hurumin kotun wajen sauraron waccan ƙara. Da yake kuma muna batun kotun, bari mu ɗauki kalaman Honorable Muktar Garba Intini, wanda ke mika saƙon godiya da jin daɗin nasarar da Sanata Rufai Sani Hanga ya samu akan abokin burminsa AA Zaura na jam'iyyar APC.
Allah ya tabbatar wa da Sanata Rufa'i Sani Hanga suka fito suka ba shi ƙuri'a da ta fita kowace sanata yawa a Najeriya, wanda ya linka abokin zaɓensa da ƙuri'a ta fi 280,000 da wani abu. Dama wannan abu muna da yaƙinin Allah ba zai wulaƙanta sanata ba, saboda dattijo ne mutumin arziki. Sannan in yi jan hankali ga masu tunanin maganganun da sanata yi magana yake akan jama'a su kwantar da hankalinsu. In Allah yadda za a kawo mafita da za a taimaki jama'a kamar yadda ya kawo yanzu kwanan nan ranar Lahadi an raba mutum 200 Fama-famai 'yan jihar Kano za a biya musu kuɗin registration na biyu ke. Kaga wannan abu ne a yaba wa sanata, tunda da ya yi marasa lafiya, kuma an yi gine-gine a nan Fage kamar Mukutariya, an yi aju, an yi banɗakuna, kuma an gyara nan inda ke aniyar fadawa. Wannan abu ne a yaba wa sanatan Kano ta Tsakiya. Sannan maganarsa yana nuna jama'a fa a tsaya a nutsu, in abu ya zo ya za a yi a samu mafita. Yana aiki ba dare ba rana, jama'a su bi a hankali, in Allah yadda matasa ma za su ji mu. Sannan in yaba gwamnatin jihar Kano, fitilu sun tsaya da kafar su, ga makarantu, an samu jajirtaccen kwamishina a ɓangaren ilimi Umar Haruna Doguwa, bisa ziyarar makarantu da yake ko ina sai dai ka ji shi yau baya Kano ta baya ta tsakiya baya ta arewa. Sannan in yaba mai bisa dakatar da principal uku da ya ƙarfe 9 zuwa 10 da ya je ba sa makarantar. A nan take fa aka yi postin ɗin wasu hasiran mande za su fara aiki. Wannan shine ake son mutum jajirtacce, ba tsohon kwamishinan ilimi ba da aka haɗa baki da shi aka yayyanka makarantu.
Ba wai ga Honorable Muktar Garba Intini kaɗai ba, shi ma ɗan kasuwar nan da ke taka rawa a fagen siyasar Kano, Abubakar Abdullahi Kanabaro, ya ga dacewar shaidawa duniya nagartar Sanata Rufa'i Sani Hanga, saɓanin masu hamayya da kujerar gwanin nasa.
AA Zaura ai bai ma cancanci ya takara da Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. Shi ga mutanen mu na kudu maso yamma, wato Yarbawa kenan, idan ka tashi zaka yi takara, abinda suke fara tambaya cewa me kai a baya, wanda suke tunanin zaka dora nan gaba ba me zaka yi ba. Shi suka fi mu samun nasarori a abubuwa. Idan ka duba Sanata Rufa'i Sani Hanga lokacin da yi dan majalisar tarayya ya zo i sanata, a lokacin da i sanatan nan, sannan lokacin waya mobile ɗin nan GSM ta fito, shine mutumin da ya fara ɗaukan matasa da yawa, aka horar da su wajen gyaran wannan mobile, aka horar da su wajen yadda za su rinka samo safaya fat, kuma aka ba su jarika wanda yanzu idan ka tafi kasuwannin wayan nan duk wanda suke a farko farko su ne irin wannan wanda Sanata Rufa'i Sani Hanga ita maka.
Amma demokuraɗiyya ake kace wani bai dace a ce ya zo ya jarraba sa'a kan neman kujera ba.
Sai ka gaya min inda ya yi aiki, in ma'aikaci ne, in ɗan kasuwa ne, a ina yake kasuwanci, in manomi ne, ina ne gonarsa? Ji ba abin da recently yake damun al'umma na magana karatun ɗalibai na jami'o'in da aka nan kawo kuɗaɗe. Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ɗau sama da mutum 250 ya bibbiya musu kuɗaɗen, akwai da aka biya 200,000 kwasu nan da yawa. Irin wannan abubuwan muke so. Gogagge ne, tsohon ma'aikacin ayyuka ne a gwamnatin tarayya, yanzu fa principal officer ne. Akwai kuduri kwakwara na ceto kasuwa da kasuwanci, yana nan yana ta wannan shirye-shirye tun kan a rantsar da shi shirya, kuma yanzu yana nan zai gabatar da shi na federal agencies da suke zuwa suke cin zalumin mu 'yan kasuwa. Saboda haka 'yan kasuwa kwanan nan za mu ja bargo mu lulluɓe.
Matashi Abubakar Abdullahi Kanabari kenan, ɗan siyasa a Kanon Dabo. Shi ma dai wakilin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa a zauren majalisar tarayya, Injiniya Ibrahim Hamisu Cidari, bayan samun nasara kan abokin takararsa na jam'iyyar APC Honorable Badamasi Ayuba a kotun sauraron ƙorafin zaɓen, Cidarin ya tara masoya da magoya baya domin ƙara jaddada musu matsayinsa ga ayyukan da za su amfane su saɓanin abin da suka gani a wakilcin da ya gabata.
Kafin yau an cika baki, an faɗi da abin da za a faɗa cewa an isa. Yau Allah ya nuna musu cewa ba su isa ba. In Allah ya so ya yarda, abin nan da ba sa so su gani sai ya tabbata. Canji ne na alkhairi shine ya tunkaro al'ummar ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoda. Akwai ɓanna da aka yi ta shekara 12 ake so a lulluɓe ta. Allah ya kawo lokacin da za a fito da ita. Bayan an fito da ita, ina ba ku tabbaci ta fara fitowa. A yanzu haka akwai aiki na miliyan 190 an saka shi a kasafin kuɗi na 2023. Na zo ina murna cewa na samu abin da zan fara da shi. Na je na rubuta takarda na kai, sai aka ce ai da masu ya zo ya karɓe. Bayan wannan akwai wani aikin na miliyan 103, shi ma na rubuta takarda na je, sai aka ce ai da masu ya zo ya karɓe. Abin da nake so ku sani, ya ci na shekara 12, amma na wannan shekara bai isa ya ci shi ba. Gaya masa cewa ya mai da takardun nan tun da wuri, in ba haka ba ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa za su kai ƙara zuwa EFCC.
Injiniya Ibrahim Hamisu Cidar kenan, ɗan majalisar wakilai a tarayya daga ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa. Idan muka ƙara tsunduma cikin siyasar Kanan kuwa, kamar yadda wakila wasunku suka sani, tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi bakuncin tsoffin kwamishinonin da ya aiki da su a gidansa da ke birnin tarayya Abuja. Ziyara ce da aka ce tsoffin kwamishinonin sun kai da nufin jaddada goyon baya ga tsohon gwamnan ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakinsa kuma ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Ko da yake a ganin masu hamayya da tsohuwar gwamnatin irin su Anas Abadala, Wannan ziyara ba ta da wani tasiri idan an yi duba da irin illar da ya ce mukarraban tsohuwar gwamnatin sun yi wa Kanawa.
Tsofaffin kwamishinoni da suka je gurin Ganduje suka kai masa ziyara tamkar zuwan kare a karofi ne, ba matsa ba rini. Dalili, dukkanin kwamishinonin nan ɗaya bayan ɗaya da shugabannin ƙananan hukumomi, ka je ka koma kowa mazaɓarsa da lokal gamman ɗinsa, za ka ga ya ɓata wa al'ummar jihar Kano. An ba shi amana, bai isar da amana yadda ake so a isar da ita ba. Misali, ɗauki ɗaya daga cikin kwamishinonin, shine kwamishina na ma'aikatan ilimi. Kowa ya gani yadda ilimi a baya ilalace, aka dinga yanka makarantu ana siyarwa, aka dinga yanka sakandare ana siyarwa, gurare daban-daban daban-daban a ƙarƙashin ma'aikatan ilimi. Maimakon a haɓaka ilimin, sai lalata ilimin aka ƙara yi. Na farko, har yanzu al'ummar jihar Kano ba za su manta da illar da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi masa da shi da kwamishinoninsa ba. A cikin kwamishinonin kuma akwai waɗanda a lokal gamman ɗinsa aka je aka dinga haɗa kai ana ƙwace burtalin al'umma, ana ƙwace filaye. Yau ta kai matsayin da kwamishinonin gwamna Ganduje dukkanin wani abu da ka sani na ma'aikatansu, motoci ne, gidaje ne, komai sai da aka yi musu gwanjansu kayan al'ummar Kano, sannan aka ba su naira miliyan 20 da za su sayi motocinsu.
Amma wannan laifi ne idan an yi wa jami'an gwamnati gwanjo, duba da kamar ana cewa ya halatta a gwamnatance?
Za ka iya yi a ce kai shekara 4 ko shekara 8 kana kwamishina, motan miliyan 30 a siyan ma da ita miliyan 2, kuma ka ce wannan halak ne. Idan ma mutum yana ganin cewar yanzu zuwan kwamishinonin Ganduje zai iya amfanar da APC, je ka ka duba ka gani ɗaya bayan ɗaya, dukkanin su ba wanda bai faɗi a mazaɓarsa ba, ba wanda bai faɗi a akwatinsa ba, ba wanda bai faɗi a lokal.
Amma to idan kuma zuwan nasu yana da nasaba da tada komaɗar ita jam'iyyar APC ɗin, duba da ita wannan gwamnatin wasu na cewa an ga nauyin ta zuwa
APC ko maɗatta ba za ta tashi ba. Ka je ka duba irin halin da talaka ike ciki, irin halin da Tinubu kawai isa mutanen ƙasan nan, wai ka zo ka ce wai za ka tada komaɗa APC, ka yaudar kanka.
Anas Abba Dala kenan, tsohon SA a tsohuwar gwamnatin Kano ta Gandujiya. Kuma da yake na Dalan magana yake kan makomar Kano, wannan ce ta baiwa Sagir Usman Yarima dama na bayyana matsayin cibiyar nan da ke yaƙi da bangar siyasa da ƙwacen waya kan shirinsu na ba da dukkanin wata gudunmawa da ta dace wajen samar da zaman lafiya a jihar Kano. Ko da yake ya fara da yaba waɗanda suke tarayya kan wannan manufa, amma fa ya ce akwai jan aiki a gaba.
Godiya ce za mu musamman ga shi mai girma dan majalisar dokoki na jihar Kano mai wakiltar karamar hukumar Dala, Honorable Lawan Usaini, da shi mai girma kwamishinan 'yan sanda bisa goyon baya da jajircewa da suka yi wajen samar da zaman lafiya a jihar Kano. Roƙon da muke da shi lida shine matsalar kwacen waya da rigingimin daba da ƙwaya ba iya karamar hukumar Dala ya tsaya ba, matsala ce da ta zama ruwan dare a ƙwaryar birnin Kano. Roƙon da muke shine ya ba mu haɗin kai da ƙarfin gwiwa inda aka je Dutsen Dala a wannan sulhu, to a shiga ragowar unguwanni a sulhu ga waɗannan yaran don goban su da kyau, al'umma su zauna lafiya.
In an bi ta ɓarawa abu ta mabi sahu, ana ganin kamar akwai wasu abubuwa buƙatu ne da yake sanyawa ana gaza cika musu, shi ya sanya ake komawa gidan jiya.
Eh, wannan shine zance na gaskiya, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya faɗa yaran nan yawanci talauci da jahilci shi ya jefa su cikin irin wannan abu. Shine muke kira da ita gwamnati, musamman mai girma gwamnan Kano da kuma shi kwamishina na higher education, wanda ofis ɗinsa ya fito da tsare-tsare na koya matasa sana'a da tallafa musu. Kullum ba zai yi ba mu zo mu dinga samar wa da yaran nan sulhu fa mu ce su zauna lafiya kuma a tafi a bar su haka. Idan ka bar su fa, duk inda wata ɗaya biyu ta yi, abin da ka guda a baya kuma za su dawo. Shine muke kira da su attajiran Kano a kowace unguwa da ƙananan hukumomi da ita gwamnati a fito da tsari. Mai girma honorable commissioner na higher education Alhaji Dr. Yusuf Ibrahim, muna roƙonka a samar da tsarin da zamu iya taimakawa yaran nan ta sana'o'in dogaro da kai, musamman gine-gine da gwamnatin jihar Kano za ta yi. Wannan harkar gine-gine tana taimakawa wajen yayewa matasa rashin aikin yi.
Sagir Usman Yarima kenan, shugaban cibiyar yaƙi da bangar siyasa da fashin waya a wannan ƙasa. Shi kuwa Ismail Khalil da aka fi sani da darakta zuwa yi da saƙon godiya ga ɗimbin al'ummar da suka raka Abba Almustapha ofishinsa biyo bayan mukamin shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf ya damƙa masa. Matsayi kenan da yake da tabbacin a ɗora ƙwarya bisa gurbi na ta.
A madadin mai girma shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na jihar Kano ne wa 'yan uwa da abokan arziki bangajiya bisa dandazon taron al'umma da aka yi jiya domin raka mai girma shugaban hukumar tace fina-finai zuwa ofis ɗinsa, wanda al'umma sun fito domin nuna soyayya da goyon baya. Al'umma sun fito ta ko'ina da abokanan sana'ar mu da jama'ar gari, ko ta ina al'umma sun fito sun nuna mana soyayya. Muna matuƙar godiya da jin daɗi.
Amma ta ina kake kallon ita wannan masana'anta za ta taka rawar da ake Ke buƙata, musamman akan harkar sana'ar fina-finai da sauran abubuwan da hukumar take da hurumi da shi?
Ni na tabbata mai girma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano zai iya bakin ƙoƙarinsa ganin cewa an tsabtace waɗannan abubuwa na abin da ya shafi harkar fim da ma wanda bai shafe shi ba, saboda wannan hukumar tana da ayyuka kala-kala a ƙarƙashinta. Da wannan nake kiran mai girma shugaban hukumar tace fina-finai, akwai ayyuka waɗanda suke na ƙarƙashin hukumarsa ne waɗanda yanzu an ɗauke su an mai da su wata hukuma ta daban. To yana da kyau ya kira da gwamnati a dawo masa da wannan ayyuka, saboda shi ya san ciwon wannan ayyuka kuma aiki ne na hukumarsa. Ya kamata ya yi duk mai yiwuwa a dawo masa da wannan aiki ya dawo ƙarƙashin ikonsa. Daga ƙarshe kuma ina wa shugabannin Kannywood Kwankwasiya bangajiya bisa wannan abubuwa na alkhairi da suka shirya a wannan rakiya ta mai girma shugaban hukumar tace fina-finai.
Darakta Ismail Khalil. Da wannan kuma mu tsallaka karamar hukumar Tarauni domin jin irin hobasar da wakilan yankin a tarayya da kuma jiha ke yi wajen samarwa makabartar Ɗan Tsinke kyakkyawar makoma. Yayin wani gangami kan wannan manufa kamar yadda muka fara kawo muku. A yau ga kalaman Alhaji Auwal Jafar da ke a matsayin shugaban kwamitin ayyuka na Yarima da ADS.
Mu mazaɓar Darmanawa, alhamdulillahi, abun farin ciki ne a gare mu a ce yau gashi ma waɗannan 'yan majalisu namu guda biyu sun fara aiki ta mazaɓar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Bayan kewaye wannan makabarta akwai muhimmin aiki wanda shi ma muna fata wannan 'yan majalisu namu ba da ɓata lokaci ba za su yi mana shi, shine wannan hanya tamu da ta taho daga firamare ta tafi firamaren Ɗan Tsinki. A yanzu ɗinnan idan ka matsa gaba kaɗan sai dai ka aje motarka, amma ba za ka iya shiga ciki ka tafi ba. Saboda haka muna fata wannan 'yan majalisu namu guda biyu bayan sun kammala wannan aiki, to aiki na gaba a wannan mazaɓa ta mu ta Darmanawa ya kasance wannan hanya za a dube ta da idan rahama domin ita ma a yi wani abu a kanta. Zan ƙara jaddada godiyanmu ga 'yan wannan tagwayen majalisu namu guda biyu, mu ne musu fatan alheri, kuma dama mun riga mu mun sani cewa za su aikata abin alheri domin mun riga mun san su. Su ma 'yan kwamitin wannan makabarta su ma za a gode musu domin tun daga wannan abu ya faru suka jajirce, su da kansu ma suka fara yin wannan katanga kafin su wannan 'yan majalisu namu su shigo. Su ma sun yi abin gani, muna godiya ƙwarai gare su.
Bayan jawabin Awal Jafar ɗin ne kuma sai jagoran ƙaddamar da wannan aiki na gyaran makabartar Ɗan Tsinke da ke ƙaramar hukumar Taraunin, wato Honorable Kabir Sale ADS, ke ƙarin haske kan dalilan da ya sanya suka zabura ga gyara wa magabata makwanci.
Kwanan mu biyu da muka zo muka duba wannan ta'adi da aka yi a wannan makabarta, bayan mun koma muka yi shawara da ɗan majalisar tarayya akan me ya kamata a yi, ya za a yi a zo a katange wannan guri, domin wannan aiki sadakatu jariya ne, ko ba dan siyasa ba, wannan aiki aiki ne wanda zai sa mutum ya shiga aljanna. Bayan haka da muka tattauna ɗan majalisar tarayya, muka ga ya dace a katange gurin nan kuma a yi masa gate yanda zuwa gaba irin wannan abubuwa ba za su ƙara faruwa ba. Na yi matuƙar farin ciki da na ji daɗi da muka tattauna da shi, ya ce to zai ɗau nauyin a zo a haɗu a yi aikin nan, a tabbatar an katange gurin nan saboda mutanen gurin nan su ma su samu kwanciyar hankali. Wannan makabarta gida ne na kowa, kowane mai rai mamaci ne, kuma mu ma muna sa ran in mun bar duniya nan za a kawo mu. Duk wanda ya bar duniya baya tafiya da ko tsinke, hatta likafani da mutum zai saka wani ne yake ba da shi sadaka. Ina amfanin wayannan abubuwan in ba za ka iya tallafa ma al'umma lokacin da suke da buƙatan taimako ba? In Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za mu gajiya ba. Duk matsaloli irin wannan in sun taso a sanar da mu, za mu iya bakin gwargwadon abin da za mu iya mu ga cewa an kawo sauƙi na yanayi na rayuwa na al'umma a ƙaramar hukumar Tarauni da jihar Kano baki ɗaya.
Honorable Kabir Sale ADS kenan, ɗan majalisar dokokin jihar Kano na ƙaramar hukumar Tarauni. Daga Taraunin kuma bari mu karkare shirin da ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda a wannan rana majalisar ƙaramar hukumar ta dakatar da Alhaji Lawan Aramfosu da kujerar shugabancin ƙaramar hukumar, biyo bayan waɗansu manyan zarge-zarge da suka ce sun ramfo a ramfosin da aikatawa, kamar yadda shugaban masu rinjayen majalisar kansilolin Honorable Sale Kwamanda ke tabbatarwa.
Majalisa ta yi duba ga dakatar da shugaban karamar hukumar Nasarawa, Honorable Auwalu Lawan Sha'ibu Aramfosu. Majalisa bata gamsu da yadda yake gudanar da mulkinsa ba. Shugaban karamar hukuma baya shigowa karamar hukuma ofis domin ayyukatar da aikace-aikacen da ɗumbin al'umma suka yi dango suka zaɓe shi domin ya kawo musu. Ta duba ta ga baya cika ka'ida na duk wani abubuwa na kashe-kashen kuɗaɗe da zai yi da doka ta tanada, yana yin shi ne a ƙashin kansa. Sannan shugaban karamar hukumar Nasarawa ya tsaye da aikin komai Na ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, ba aiki na development a community da duk wani abubuwa na ci gaba. Sannan shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi leasing na wasu part na haraji ga abokinsa, wanda doka ta hana ka yi leasing, majalisa ba ta yarda da wannan ka'idar ba. Sannan majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa ta gano shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ba ta al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa yake ba, ya mai da ƙaramar hukuma kango, ba abin da yake aiwatarwa da shi. Muka ga al'umma ne suka turo mana, dama babu asusu na abubuwan ci gaba, dama majalisar zartarwa ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma shi yake ba da abubuwan ci gaba, kansila ba shi da asusu. Saboda haka mu muke kuduri kuma mu tura, mun tara kudure-kudure a majalisar dokoki, an aiwatar da kowanne, kuma kuɗaɗen da suke shiga ƙaramar hukuma ba fasa shiga ba. Baya bibiyan duk abubuwan da muka kai ƙaramar hukuma, yayi nan yayi nan dan yayi tiritiri a samu ci gaba. Ga sa hannunmu, muka ga ya kamata mu dakatar da shi domin mu yi bincike. Nan take muka ce mataimakinsa Honorable Ma'azu Adamu Abubakar ya ci gaba da acting chairman har majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Nasarawa ta gama aikinta. Wannan shine matsayin da muka yi a madadin kansulolinmu da suka sa hannu guda ɗaya ɗaya har zuwa takwas, wanda su ma ƙwaya ukun rashin zuwansu majalisa ne, mun san dama da za su amince da wannan tsari da muka ɗauko. Kuma kansuloli a baya suna ta ƙoƙarin ya gyara ɗin, bai gyara ba har sai da aka samar da canjin gwamnati. Kuma ita gwamnati duk inda take, gwamnati gwamnati ce. Mun kai kwafi a baya, mun kai Ministry for Local Government, mun kai majalisar dokoki ta jihar Kano, kai ƙorafe ƙorafe tuntuni. Kuma yanzu da wannan gwamnati ta zo ma mun ƙara kaiwa. Al'umman mu muke so mu gyara, so muke ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa a taimake shi.
Honorable Sale Kwamanda kenan, kansilan mazaɓar Tudun Murtala kuma shugaban masu rinjaye a majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa. Sai dai kuma dakataccen shugaban ƙaramar hukumar Honorable Awal Lawan Aramfosu ya yi watsi da wancan hukunci da yake ganin koma wanne irin laifi ake zarginsa da aikatawa, to fa yana da kyau a sani majalisar ba ta da hurumin aikata hakan.
Ni dai ba wani wanda ya sabi dina da wata takarda, kuma na riga na sani magana ta cire shugaban ƙaramar hukuma ta fi ƙarfin kansila. Kansila bai isa ya cire shugaban ƙaramar hukuma ba. Magana ta cire shugaban ƙaramar hukuma hurumi ne na 'yan majalisa, wanda kuma da sahalewa gwamna. Saboda haka wannan zance ne kawai na sha girbau, kawai zance ne na iska. Saboda haka ba na jin akwai wannan zance, kuma ma in akwai shi zance ne da bai kamata wani ya ɗauke shi mai nagarta ba.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Ishaq Dan Uwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.